Saurayi kuma za a fara zuwa hotel. To irin wa'innan abubuwan sun fi yawa yanzu a cikin Najeriya, saboda 'ya'ya wasu za su taso iyayensu ba za su musu tsawa kan abin da suke yi ba. Sannan yanzu maza sun fi son mace da za ta zo, irin dressing ɗin da mace za ta yi, wani dressing ɗin bai dace mata suna yin shi ba. Saboda wata za ki ga ta sa kayan da in a ce a gidansu take ba za ta iya saka shi ba. Za ta iya sa gajeren wando ta kama hanya ta je club. Idan ta tashi dawowa gidansu za ta iya sa atamfa, ta kawo hijabi ta saka. Bayan nan ta riga ta gama zuwa club ɗinta, daga haka za ka ga saurayi na ɗaukan yarinya, in an wuce daga club ana ɗaukan yarinya, daga haka haka wata rana har ta fara shaye-shaye, daga haka wata rana har ta fara zuwa yawace-yawacenta, daga ƙarshe sai ka ga yarinya ta zo ta je ta kwaso ciki daga waje. Sannan kuma sai abun ban haushin ma sai ta rasa wanda ya mata cikin. Iyaye, muna da yara, ya kamata mu dinga kula da yaranmu, shige da fitan shi, da kuma waɗanda za su tsaya su dinga towa gurin yaranmu. Ya kamata a dinga duba shin wannan na ƙwarai ne, kuma idan ma har ba za ka iya yin wannan ba, ya kamata ki dinga ma yarinyar ki faɗa. Idan kuma uba ya ga saurayi yana zuwa gurin yarinya, in har yana son ta tsakani da Allah, eh to wane kana yawan zuwa gidan nan kullum kai kaɗai ne kuma, to ya kamata in kana son yarinyar nan ka turo manyan ka a yi magana, a samu a yi muku maganan aure, har a ɗaura muku aure in kuna son ta. Amma yanzu za ka ga mace babu ruwanta da wannan, iyaye ba ruwansu da wannan. Mace za ta dinga sa dressing ɗin da ta ga dama, wata za ta dinga yi a ɓoye, wata kuma iyayen ma sun sani amma ba za su iya mata faɗa ba. Irin abubuwan da yake faruwa kenan yanzu, yaranmu suna shiga matsala. Wannan daga in ma ta ma yi sa'a ta kwaso ciki, za ta je ta zubar gidansu ba a sani ba. Za ta iya zuwa ta kwaso wani ciwon da zai zo ya fi ƙarfinta, samarin da duk suke zuwa gurinta gaba ɗaya kowa zai dinga gudunta ne. Koko idan wannan ya zo, eh wannan ya zo, wannan kuma abokin wannan ne. Ai kawai yarinyar nan kawai na riga na samu abin da nake so in samu gurinta. Kai ma baba in za ka iya shiga, za ka iya shiga, za ka samu abin da za ka. A haka za a ci gaba da yi muku jangul gaba ɗaya sai an gama caccanye ta tukunna. Idan Allah ya sa kaddara ya faɗa mata ta zo ta samu juna biyu, cikinsu ba za ka iya gane mutum ɗaya wanda ya mata ciki ba. Sannan kuma yana faruwa ne daga uwayen mata da ba za su dinga kula da 'ya'yansu ba. Ina faɗa muku, ina ce fa miji fa shi ba ruwan shi fa. Idan ya fita da safe, wataƙila mijinki ma yanzu ya fita tun safe ba zai dawo ba sai dare. Ta ya zai yi ya san abin da yake wakana a cikin gidanki? Za ta je ta sai dressing, ta sai dogon wando ko ta sai three-quarter ko ta sai rigan da zai matse mata jiki. Duk in ta fita, duk kayan da ta sa in dai ta fita, namiji ya ganta da wannan kayan sai ya yi sha'awanta. Tunda maza ba laɗiyi ba ne da zai ga mace ta yi dressing inda komai nata ya fito a ce ba zai yi sha'awanta ba. To abubuwan nan suna faruwa da dama kuma suna ci gaba da faruwa, amma ya kamata iyaye su dinga duba yaransu, abubuwan da suke yi da wanda ba sa yi. Idan suna yi kuma sai a dinga yi musu faɗa. In kana yin faɗan nan, kana danne yarinyanka, kana lura da abin da yarinyanka take yi da wanda ba ta yi. Idan na tsawatarwa ne sai ka tsawatar ma da yaronka, amma ba haka ba, haka rayuwan zai ci gaba da lalacewa. In ya lalace sai a dawo ana faɗin kaddara ne, kuma alhali maman yarinyar ita ne za ta sa ta cikin wanga halin, ko baban yarinyar shi zai sa ta cikin wanga halin. Amma a dawo ana cewa da kaddara ne, ba yanda za a iya, kaddara in ya zo ya riga ya faru, sai dai a yi addu'a. Wannan ba maganan kaddara a ciki. Tukunna ka fara lura da tarbiyyan yaronka, ka san abin da yarinyarka take iya yi da wanda ba ta iya yi. Yanzu akwai abubuwa da dama, akwai wanda ba za su faɗu ba yanzu, sai dai wa'inda kuka samu in faɗa muku su. Kun ga kamar yanzu Nan maƙociyanmu, maƙocinka zai iya neman ‘yarka ya yi amfani da ita. Wani zai nema don ra'ayin shi, ya ruɗe ta da kuɗi, ya biya bukatan shi, kuma a matsayinta na yarinyar nan fa, a matsayinta za ta zamto kamar ɗiya take a gurinsa, amma shi ba zai gane wannan ba. Idan tana da kwaɗayin abun duniya, zai iya ɗaukan kuɗi ya bata ya biya bukatansa. Kuma a matsayinta na kila abokin uba ne, amma zai iya ɗaukan kuɗi ya bata ya yi amfani da ita. Wani kuma ba zai ɗauki kuɗi ya bayar ba fa, sai dai ya mata barazana. Idan yarinya ba a buɗa ta ba, yarinya za ka ga maƙocinka ko maƙocin shi yana iya buɗe yarinya saboda neman abun duniya. Irin abubuwan da suke faruwa kenan. Idan za ka zauna da mutum, ya kamata ka san wannan wani irin mutum kake zaune tare da shi. Kuma idan za ka zauna da mutum fa, ya kamata duk yanda kake a rayuwa ta duniya ka dinga dubawa ka gani shin wai mutumin nan na ƙwarai ne, ya kamata ka karanci halin shi ka gani. Abun da yake iyawa da wanda bai iyawa. Idan ka san abun da maƙocinka yake iyawa ko na kusa da shi yake iyawa, wannan idan ya ga ma yaronka yana wani abu, yana iya mishi faɗa ya daina. Ba wai ku bar yara ba, maƙocinku ba za su iya ma ɗiyanku faɗa ba, kai kuma ba za ka iya ma ɗan maƙocinku faɗa ba, ko uwa ba za ki iya ma ɗiyar matan maƙocinki faɗa ba. Duk abun da suka ga dama yara yanzu shi suke yi. Kuma abubuwan yana faruwa ne daga talla fa. Daga tallan nan fa, yarinya za ta zo da kuɗi fa, amma maman ba za ta tambaye ta saboda ta aza mata sana'a, ta kawo mata kuɗin da ya fi ƙarfin sana'ar da ta ɗaura mata ba. Shiyasa yara suke ta lalacewa yanzu. Still kuma shaye-shaye da su kake gani tun daga gida, idan mace ta fara wannan yawon fa, za ta fara daga wannan yawon sai fa shaye-shaye. Daga shaye-shaye kuma za a zo za ta fara barin gida. Za ta irin wata ɗaya ko wata 2, wani lokaci kuma za a samu za ta iya yin shekara ɗaya ba ta koma gida ba, kuma iyayen ba su damu ba. Akwai iyayen da kuma idan za ki tura musu kuɗi ne, su ba ruwansu. Eh, duk ma me za ki yi ki je ki yi. In dai kin fito ɗin za ki tura musu kuɗi za su yi bukatansu. Wasu za su ce ba su da kuɗi ko mijin babu aiki ne, wannan ba haka ba ne. Kana matsayinka na uba, kana da ƙarfinka, ya kamata ka nema. Ko da ko a ce abin da kake samu bai da yawa, in dai za ka samu ka ciyar da gidanka, ya fi da ku tura yaranku a bariki. Wasu suna tura a bariki, wasu kuma kaddara ne ke fitar da su, wasu kuma auren dole ne ke fitar da su, kuma wasu kuma daga tallan ne suke zarce suna yawon bariki. To yanzu idan aka ce a ci gaba da irin haka, gaskiya abubuwa ba za su tafi daidai ba. Gara mu neman ma kanmu sauƙi tun daga nan duniya gurin Ubangiji. Mu gyara abubuwan da muke, Allah ma sai ya yafe mana idan mun tafi sai mu ga daidai. Kar ka ce wai baka ba yaronka tarbiyya ba. Idan har ka ci gaba da haka, ka ba yarinyarka tarbiyya, baka ba ta tarbiyya ba, idan ta je gidan mijinta ya fuskanci irin abubuwan da ke faruwa, ko yarinya za tana so ta yi aure, amma wanda yake neman ta ya san ga irin halin da take shiga ciki, ba zai so ya auri wannan yarinyar ba, saboda ya fi da son ya samu mace ta gari wanda za ta ko haihuwa ta yi za ta tarbiyyar mishi da yaronsa. Zai samu tarbiyyan ƙwarai, ba wai idan an zo ya auri mace ba, idan ta haihu kowanne ɗanta zai dinga yin abun da ya ga dama, ba za ta iya mai faɗa ba. To gida ba a kula da tarbiyyanta ba, ta ya za a yi ta zo ta yi aure ta dinga kula da tarbiyyan yaranta? Wani namijin fa ba zai yadda ba.